Wata a 30 days yana ɗiban dala 4,400 a kowane wata. Idan kuma ya aiki sosai, ya yi aiki sosai, ya ɗora bidiyoyi sosai, so zai samu dala 6,900 da ‘yan ɗigonai, ga su nan kuna gani. Wannan ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba.
Hi guys, in this video zan nuna muku yadda za ku fara samun kuɗi a YouTube ta hanyar ƙirƙirar wani bidiyo na wani bidiyo animation. So za ka fara ƙirƙira ne, kana creating, za ka yi uploading a YouTube ɗinka, kuma normal za ka samu kuɗi. So kafin mu je, zan nuna muku yadda ake samun kuɗi da wannan bidiyon. So rayuwarka za ta iya canzawa, ka samu kuɗin da baka ta kamata ka tsaya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. So wannan bidiyon da zan koya muku yau, na daɗe ina koya wa mutane shi, so amma biya na ake yi. So amma wannan zan baku shi ne kyauta. Don haka akwai abin da muke so guda ɗaya ne zuwa biyu. Ku riƙa ku ɗauki bidiyon nan ku yi sharing ɗin shi, ka shiga cikin WhatsApp ɗinka haka, sai ka yi sharing zuwa group group ɗin da ka san kana su, ko ba ma group, ko da iya abokanka ne, ka rarraba masu. To mu iya taimakon da za ku yi mu kenan, ku raba wannan bidiyon zuwa ga mutane. So hakan zai sa mu samu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku aiki. Duk wani abu da muke ana biyan mu kuɗi, so za mu riƙa ɗora muku shi free a cikin wannan channel ɗin. So don haka muke buƙatar ku riƙa ba mu goyon bayan ku da kuma gudunmuwar ku. So da iya wannan hanyar dai kawai za ku iya taimako mu cikin wannan hanyoyin. Sannan idan kai baƙon zuwa ne a cikin wannan channel ɗin, so ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka duba akwai alamar liking, ka taɓa. Sannan idan kana da tambaya ka yi comment, so za mu gani duk tambayar da kai za mu gani. Kuma insha Allah in muka tashi bidiyo, in dai mun san tambayar, so za mu baka amsa ta insha Allah. Yanzu gashi na kamar da kuke gani, mun shigo cikin channel ɗin, inda ku duba ga tana subscribers kusan miliyan 3 da wani abu. So inda ku duba duka wannan abin da suke hada a cikin wannan channel ɗin, a cikin wannan application ɗin da zan nuna muku, a ciki suke hada bidiyon. So za ka ga suna da kusan 3 million subscribers. So kuma a cikin wannan application ɗin suke haɗa bidiyo, suke zuwa suna ɗorawa. So kaga ko iya wannan ya ishe ka ka tabbatar da wannan application ɗin yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar kyau. So kuma ka duba ga duka bidiyo 200 ne suka uploading a cikin wannan channel ɗin, 200 ne da wani abu. So kaga amma kaga an samu kusan subscribers 2 million, 3 million. Kaga to so ina tunanin ko 'yan Kano ɗin ba kowa ke da irin waɗannan subscribers ɗin ba. So ina so in nuna muku hanyoyi ne da dama da ake bi ana samun abubuwa a YouTube. So amma mu za ka ga yawanci 'yan nan arewa sai dai mu ta shan wahala, sakamakon duk ba mu san irin waɗannan hanyoyin ba. Akwai ƙananun hanyoyi da za ka bi ka samu abubuwa masu matuƙar yawa. So da kaga wannan a minti 5 ka haɗa bidiyo kuma ka yi uploading ɗin shi. Kuma ina sa ran insha Allah ka ɗora bidiyon ka a cikin kwana 3, sai ka ga a ƙarshe baka samu biyan su ka samu 3K views haka ko 1K ko 2K. So in dai ka ɗora shi a short video, so za ka samu wannan views ɗin. So kuma za ka iya ka yi creating ɗin bidiyon ka mai da shi kamar yadda yake yi a normal video haka, kuma ka riƙa yin uploading ɗin shi. Kaga ka ɗora short kuma ka ɗora uploading, wanda short a kullum zai iya kawo ma subscribers sama da 20. So ni kullum ma subscribers a channel ɗin ma da ban aiki, kullum suna kawo ma subscribers 20, 30 har sama da haka. So kai ma haka ya kamata ku riƙa ƙirƙirar irin waɗannan bidiyoyin. So yanzu bara in baku ainihin bayanin kai tsaye.
Ok, so yanzu gashi nan mun shigo cikin channel ɗin, zamu duba kuɗin da take samu. Gashi nan kuna gani, ina nuna muku da wannan. Yanzu wannan da kuke gani, a koda yaushe a kowane wata a 30 days yana ɗiban dala 4,400 a kowane wata. Idan kuma ya aiki sosai, ya yi aiki sosai, ya ɗora bidiyoyi sosai, so zai samu dala 6,900 da ‘yan ɗigonai, ga su nan kuna gani. Wannan ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba, ba ƙananan kuɗi ba ne ba wannan sosai. Yanzu inda an fassara su da kuɗin Najeriya, kuɗi ne miliyoyi zuwa kusan sai sun kai kusan aƙalla miliyan 4 ko kuma miliyan 3 da rabi haka. Fassarar wa'annan kuɗin a kuɗaɗen Najeriya shine naira miliyan 3,400,000, ko da yake ma gashi nan kuna gani a rubuce. Kuma gaba ɗaya wannan kuɗin a wannan application ɗin ya same su, ma'ana a wannan application ɗin yake haɗa bidiyo yake ɗora a YouTube. So kaga wannan ba ƙaramar dama ba. Ok, so yanzu mu je kai tsaye mu nuna muku yadda za ku ɗauko wannan application ɗin da kuma yadda za ku fara amfani da shi. Ok, so yanzu da farko za ku shiga cikin Google Play Store ku rubuta wannan suna. So bayan ku rubuta wannan sunan, zai ba ku application, sai ku tsaya. Za ku ga application ɗin da yawa, sai ku tsaya ku ɗauko wannan application ɗin mai wannan logon, gashi nan kuna gani. Da kun shiga zai nuna muku wannan fuskar, ga ta nan kamar haka, sun ma nuna in yi updates.
Yanzu gashi nan mutum miliyan 10 ne suka yi downloading ɗin wannan application ɗin. Yasa nake ga muku wannan application ɗin ba na wasa bane. Gashi nan mutum miliyan 10 suka yi downloading ɗin wannan application ɗin. So yanzu bara mu shiga cikin application ɗin kai tsaye mu nuna muku yadda muke yin aiki a cikin shi. So da farko za ka danna wacce alamar da aka sa "tap to play" ɗin nan. So sai ka fara taɓawa, sai game ɗin ya buɗe. Zai kawo ka nan gurin, sai yi loading, sai ka ɗan jira shi kaɗan. So in so samu ne ka buɗe datar ka, ka buɗe datar ka. Bayan in ka shiga cikin game ɗin, sai ka rufe datar kamar haka. Yanzu gashi nan na buɗe. So bayan na shiga kuma na rufe. So yanzu gashi nan sai ka ɗan yi haƙuri kaɗan ya buɗe. So kaɗan kawai ka ɗan bashi. So yanzu gashi nan kun ga ya buɗe. Bai da wuya, kawai ya kallo ne za ka riƙa yi. So yanzu gashi nan ka gani, komai su za su riƙa yi, ba kai za ka yi ba. Kawai kamar game ne haka za ka riƙa kallo, sai ka riƙa yi. So yanzu gashi nan kuna gani kamar haka. So yanzu aikin da za ka yi nan ɗaya ne, za ka zaɓi abu ɗaya, bam kake so ko kuma sanda. Idan bam kake so sai ka danna bam, idan kuma sanda kake so sai ka danna sanda. So bara in zaɓi sanda saboda ita ce daidai. So kun gani ana caccaka yau wasu. So gashi nan kamar haka, kun ga ya hito da gudu, kaga yayi nasara, za su rubuta winning. Gashi nan kun ga yayi winning. So haka ake haɗa game ɗin, ba wani wuya gare ba. So kawai abin da za ka riƙa yi, ka riƙa yin screenshot ɗin bidiyon, ka riƙa yin screenshot ɗin kana yi. So sai ka riƙa ka danna screen record ɗin wayarka, sai ka riƙa yin shi, sai ka riƙa yin screen record ɗin bidiyon idan kana yi. So yanzu gashi nan kamar wannan haka, gashi nan kamar wannan haka, example nake baku. So gashi, so kamar haka kun gani shi na abin kai ma kanka zai iya baka dariya. So sai kai screenshot ɗin shi. Har yadda ake editing da komai zan yi maku a bidiyo na gaba. So yanzu gashi nan sai in zaɓi kashi. Za ka gani, bara in zaɓi kashi. So yanzu gashi nan kun gaba ɗaya ɓata ruwan. So kun gani, so haka haka za ku ta haɗa bidiyon. Ba wani bidiyo mai a rana za ka iya haɗa bidiyo 10 ma fa. So amma aƙalla ma a ce kullum daily kana ɗora bidiyo guda ɗaya. So kaga ba ƙaramin abu za ka samu ba, ba wai iya YouTube ba, ko da a Facebook, Twitter, Instagram ko kuma TikTok kake ɗora wannan bidiyo, za ka samu followers sosai yacce ba ka tunani. So na gode, a nan zan tsaya da wannan bidiyo. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi sharing ga 'yan uwanka. So hakan ma zai ƙara sa mu ji daɗin kawo muku wasu bidiyoyin. Sannan ka rarraba a ko'ina da ko'ina.